Tun bayan wasu kalamai da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi a kafar sada zumunta a game da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, kowa na ta tofa albarkacin bakinsa, wasu suna ganin daidai ne, wasu kuma suna ganin akasin haka. Yau ma ga mu da Honorable Gudaji Kazaure wanda ya zo mana da bayani lallai kamar yana goyon bayan da maganar Rarara ya yi. Amma ku kasance da mu domin jin cikakken bayanin. Amma idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar liking. Mun gode.
Akwai sakaci mai girma daga ɓangaren mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda ya bari aka ajiye shi wasu local champion, local champion, local champion, local champion suka ajiye shi a cikin bila, suka dinga mai wayo. Tun farkon da aka kafa gwamnati, wanda duk aka tuwo da su, aka yi wahala da su, aka yi baka baka, aka ture su. Ya yi sakaci, aka haɗa shi da wasu faɗa, aka raba shi da masoyansa na asali wanda za su iya ba da jininsu wajen fito da mutuncin shi. Aka kawo baki baki wasu bai taba ganin su ba, aka ba su ministoci da manyan wurare, suka dinga arzuta kansu, suka yi prostrating gwamnatinsa, wasu ma da gangan suka ban mai irin wannan bakin jinin da Rarara yake cewa ya lalata gwamnati. An ɗebi maƙudan trillions of naira, an kautar da su, an ɗebe su da sunan shi. Wannan babban sakaci ne da ya yi, na yaji da Rarara a nan. Amma maganar da ya yi ta cewar shugaban ƙasa a cikin wata 6 aikin da wannan gwamnati ta yi ya fi na shekara 8 na mai girma shugaban ƙasa Buhari, wannan ina da ja, domin a gurguje zan iya sanar da kai issue ɗin Boko Haram ya yi maganinsa. Tituna tun da ake shugaban ƙasa a Najeriya ba wanda ya tituna kamar sa, kudu da arewa. Mutane da ba sani ba, idan ka tafi aikin yan fawa, ba a taɓa yin wata gwamnati da ta ba talaka kuɗi cash, ta ba shi kuɗi wuri na guga wuri a danka mai a hannunsa ko account ɗin shi. Ba a taɓa yin gwamnati da ta ba talaka kuɗi kamar da Muhammadu Buhari ya yi ba.
Honorable Gudaji Kazaure, da kai da Dauda Kahutu Rarara, yanzu a iya cewa kun yi baki ɗaya a wurin da ya yi magana cewa tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya tafka kurakure a gwamnatin, saboda kai ma yanzu ka yarda da su. Me yasa tun a lokacin da kake ƙoƙarin ka ga shi shugaba Buhari, amma kuma ya gaza kirawo ka ya ji daga gare ka, kuma ya san ya baka aiki kamar yadda ka ce? A me yasa tun a lokacin a tattaunawa da kake da mu 'yan jaridu baka fito ka soki shugaba Buhari ba, sai a yanzu ne ya sauka daga gwamnati?
Na ji zafi kuma na faɗa, na ce na yi mamakin me yasa har yanzu shi mai girma shugaban kasa, duk da an hana ni duk maganganun da nake yi a gidajen rediyo da program da nake yi, a ce har yanzu shi bai kira ni ba. So uku na faɗa, ba ka burma cikin kauka. Shi Dauda Kahutu Rarara daga 2015 zuwa yanzu haka yake. Idan ka duba abin da ya mallaka yanzu, 2015 ba yadda kashi 5 daga cikin 100, yana da rufin asiri lokacin, amma ya samu rufin asiri a shekara 8 ɗin Buhari. Abinda in aka gaya maka abin da ya mallaka, hankalin ka ma sai tashi. Dole yana nadama, kuma shawarar da zan bashi a matsayina na masoyinsa, akwai inda yake da uzuri, akwai inda kuma dole sai ya kirawo al'ummar Najeriya tun yana da rai ya ce da Allah a yafe masa.
Masu bibiyar mu, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To kwana biyu ba a ji daga Honorable Gudaji Kazaure ba, tsohon ɗan majalisa daga jihar Jigawa da ke a Najeriya, akan al'amura na yau da kullum. To yau a cikin wannan tattaunawa mun gayyato muku shi Honorable Gudaji domin jin wato ra'ayinsa da ma martaninsa kan abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa ta Najeriya a baya-bayan nan. Honorable Gudaji Kazaure, barka da shigowa.
Zaradini, barka da rana ko barka da ƙoƙari.
To barka mu dai. To ga abubuwa daban-daban suna a Najeriya haka, akan me kake da sha'awar bayyana ra'ayinka?
To alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah, kuma tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Farko, a 'yan kwanakin nan na ɗan ga wani press conference da Dauda Kahutu Rarara ya ɗanyi a kan issue na gwamnatin baya ta mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da kuma ya yi magana akan wannan sabon gwamnati da ake ciki. Wannan shine abubuwan da na gani, saboda ga a cikin maganganunsa ya yi kuskure Biyu kuma ya faɗi gaskiya a wuri ɗaya. Da kuma duk inda gaskiya take, ɗan adam ya kamata in ta zo ya fito da ita.
To, za mu fara da gaskiya ne koko da kuskuren?
To, na farko abinda za mu fara shine za mu fara da ainihin ita gaskiyar. Domin ya yi wata magana, ya ce duk Najeriya baya jin akwai wanda ya ba da gudunmawa wajen cin zaɓe na mai girma shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, babu wanda ya fi shi sai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To, wannan kuskure ne babba ya tafka na farko, domin idan ka ɗauko APP zuwa ANPP zuwa CPC zuwa APC da aka ci zaɓe, wannan shekaru duk mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana yin takara, kuma su ne suka gina foundation ɗin da ya ci nasara a shekara ta 2015. Kuma ni ina ganin na fi Dauda Kahutu Rarara ba da gudunmawa a wajen nasarar mai girma Muhammadu Buhari. Domin abin da nake so in faɗa a nan shine, a shekara ta 2004 na ɗauki tawagar malamai na kai su ƙasar Saudiya domin su yi addu'a musamman don mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci nasara a zaɓen da zai sake tsayawa gaba bayan ya faɗi na 2003. Kuma da ya ce ma ba zai takarar ba, ina daga cikin wanda muka matsa sai ya yi takara a midiya da sauran wurare. Daga wannan lokaci sai da na yi shekara 11, duk shekara sai na ɗauki malamai na kai su Ka'aba, an yi sauka, an yi addu'a Allah ya ba Muhammadu Buhari mulki. Ban tsaya a nan ba, ina yin ɗawafi, in yi sujjada a Ka'aba, daidai ƙofar ɗakin Ka'aba, ai ta tsallaka ni, ina adadin wasu addu'o'i, ina addu'a Allah ya ba mai girma Muhammadu Buhari shugaban ƙasa.
To, Honorable Gudaji, kenan kana ganin la'akari da waɗannan hujjoji da ma wasu da kake da su, watakila kai gudunmuwar da ka bawa tsohon shugaba Muhammadu Buhari ta fi ikirarin da shi mawaki Rara yake nan, duk da cewa kowa ya san Rara da Buhari, kowane lungu da sako na Najeriya kowa ya san su, kamar a ce cewa mutum biyu ne, kamar da shi Raran ke cewa.
Eh, ni kamar yadda nake faɗa maka, ni a yaƙini na ma da nake gani, kuma har ga Allah ko shakka ba na yi, ina ganin addu'a ta ce ta sa Allah ya ba Muhammadu Buhari shugaban ƙasar Najeriya. Domin kamar yadda na faɗa maka, shekara 10 na yi ina ɗaukan malamai a Ka'aba, sannan kuma in bi malaman da suke zama a cikin Ka'aba na ƙasa-ƙasa, Senegal, Cote d'Ivoire, Niger, Nigeria, wanda suke sauka, in rarraba musu kuɗi, in ce in sun zo yin sauka a yi samuwa addu'a Allah ya ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mulkin Najeriya, ya yi shi cikin lafiya, cikin aminci, ya sauka cikin aminci. Sannan kamar yadda na faɗa maka, bayan malamai da nake kaiwa, ni da kaina ina zuwa daidai ƙofar Ka'aba in yi sujjada, in ta addu'o'i, ana tsallaka ni, sai in yi minti 30, awa 1 ina yi. A shekara zan je sau biyu ko sau uku in yi wannan. Sai da na shekara 10 ina addu'a, ina faɗa wa Allah ya ba Muhammadu Buhari mulki, ya yi lafiya, ya gama lafiya, ya sauka lafiya.